Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, mun ƙara dawowa kamar yadda muka saba, muna zuwa muku da abubuwa daban-daban. Wani lokaci mu kawo su akan tuna Allah, wani lokaci mu kawo su kan karatu na ɗabi'a, wani lokaci mu kawo su kan hisabi, wani lokaci mu kawo su kan ɗabi'ar su ta buruji. Kamar yadda muka saba kullum muna wa kanmu addu'a, idan da mai aikata wani kuskure ko barna ko ganganci, ya Allah ta'ala maɗaukakin sarki, Allah ka bashi ikon tuba. Allah, dukkanin wanda yake aikata wani laifi, mutuƙar yana yin shi kan kuskure ko bai sani ba, ya Allah, ko da ya san laifi ne, amma Allah baka bashi ikon bari ba, Allah ka bashi ikon tuba kafin ya mutu. A yau mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi tafiyan wata da taurari. Wannan abubuwa mun gaya muku su ne hanyoyin da ake gane menene zai faru a duniya, kuma menene zai ɓulla a duniya, ko menene zai wanzu a duniya, ko kuma wani hali duniyar take ciki. To gaskiya ‘yan uwa, kada ku ce kullum ba ma zuwa da labari na alkhairi, shi yasa wasu abubuwan ko da mun yi bincike Allah ya nuna mana, muke iyakacin ƙoƙarinmu kan yadda za mu ga cewa mun sa addu'a a kai, kuma mun tsayu mun yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu, domin Allah wata aya yana cewa wa man ahayaha fa ka'annama ahayan nasa jami'a. Wani guri kuma ya ce haka can baya, wanda ya kashe mutum ɗaya bisa kuskure ko ganganci, to ƙaddara kamar ya kashe duniya ne. Ɗauka da duniyan nan gabaki ɗayanta mutum biyu ne, Annabi Adamu alaihi salamu zuwa kan Hawwa'u. To yau ka auna ka gani mutum nawa suka zama. To ka auna cewa sai ka kashe rayi cikin guda biyun nan, sai ka kashe ɗaya, kaga da duk wannan haihuwar da babu ita. Saboda haka kar ka raina ran da zaka kashe. Mace ce take da ciki, ki ji tsoron Allah, kar ki kashe wannan abin cikin cikin naki, domin baki san waye shi ba, baki san wa zai taimaka ba, baki san wanne hidima zai wa addinin musulunci ba. Saboda haka mu dawo mu tattara mu haɗu gabaki ɗaya, hankalinmu ya koma kan Allah ta'ala maɗaukakin sarki. A wannan lissafi mun ɗauko shi dangane da abin da ya shafi harafi harafi da yake shiga yana fita, wato harafi na burji. Shi burji wato shine kaman a ce ginshiƙi, kaman a ce irin abin da ake cewa ɗakin, shine gurin zama. Kaman a ce burjinka to shine ɗali'inka, sannan duk wani abu da za a nema yana da alaƙa da wannan ɗabi'a taka. Saboda haka yanzu rana, burji na rana ya fita daga Himlu ya koma Sauro. Saboda haka ku ji ku sani, masu addu'a waɗanda suke da buƙata a gurin Allah, musamman wanda ya kasa yanzu an shiga lokacin da mata suke kashe maza ba tare da faɗa da bindiga ko wuƙa ba. Malam, mata ku tausasa wa mazajen ku, saboda a gaskiyar magana mata da maza da mata kowanne yana da laifi. Kowanne in ka saurari a ɗabi'atu ta jama'a, za ka ga cewa wani gurin za ka ga mace ce ke da kuskure, wani wuri kuma za ka ga a matan su suke da kuskure, wani gun ka ga mazan. To da duka dai gabaki ɗayan mu, fatawakkal alal azizir rahim, mu dogara akan Allah nan wanda baya faɗuwa baya saraya, kuma yadda yake da haka yake yanzu, sannan kuma bai canza kala ba, bai canza launi ba, kuma shine sarki wanda ba a rinjaye a kansa. Yanzu muna kan harafi ne na ɗamula hannu. Wannan ɗamula hannu shine kan harafin da yake a wasu ɗin sama'i, in ba na samu kuskure gurin awon ba. Sai da haka na san masana abin suna saurare na. Sai da haka wannan dukkanin wata musifa da za ta tunkaro wannan duniya, jama'a muna gaya muku za mu dawo karatun haikan, za mu sa shi a gaba saboda uzurruka sun yi sauƙi. Za mu dawo mu ci gaba da karatun yadda muka saba. Wannan ɗamula hannu dukkanin kamar misali wannan lokaci da muka shiga yanzu, wanda gaskiya duniya ta shiga ruɗani. Na gaya muku a cikin karatuttukanmu da suka wuce, kuna ganin abin kamar wasa. Za a yi fama da talauci wanda an yi shekaru ba a yi irin shi ba, kuma za a zo a yi wata yunwa wacce an yi shekaru ba a yi irin ta ba, kuma za a zo a yi wasu zinace-zinace wanda an yi shekaru dubban miliyoyi a baya ba a yi irinsu ba. Za a zo a yi maɗigo, duk wata hanya da ka sani ta saɓa ma Allah ce za a yi ta a wannan lokacin da ba a taɓa yin ta ba. Mutane gabaki ɗaya sai sun yi fito na fito da Allah. Sai da haka dama duk sanda Allah ya tashi jarraba mutane da masifa, To shine wani guri ke cewa zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, saboda mai la'allahum yarji'un. Idan mutane suka dinga fito na fito da zunubansu da abin da suke aikatawa da hannayensu, Allah ya ce sai mu kama su da wannan laifin. Wataƙila in sun ji tsoron mu sai su juyo zuwa gare mu su istighfari, sai mu yafe musu. Sai da haka Allah yana nan kullum, babu malam, babu malama, babu jahili, babu jahila. Duk wanda ya ce wa Allah salamu alaikum, Allah zai ansa sallamarsa. Domin wani guri sai Allah ya ce anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'ani. Eh, lalle ni ne mafi kusa da wanda yake roƙona, kuma ina ansa kiran mai kira lokacin da yake kira na. Yasa Allah wani guri sai ce nasullaha fa nasiyahu, waɗanda suka manta da Allah, Allah shi ma sai ya manta da su. Yasa wani guri sai Allah ya ce wa man ya'ashu an zikirin rahamani nuqayyib lahu shaytana fa huwa lahu qarin. Wanda ya manta da Allah, sai Allah ya sallada mishi wani shayɗani, kamar yadda Allah ya sallada wa duniya America yanzu da Israel, wanda yake yanzu su suke juya duniya, kuma Allah ya kawo mu lokacin da zai kunyata su. To jama'a, ina gaya muku, ku rubuta ku ajiye, akwai fa musifu. Kar ku ga an ci wata 4n nan, kun ga shauran wata 8 ɗin nan da za su zo, ka nemi abinci, ka gyara bohol ɗin gidanka, ka je duk wani abu da ka san na tattali ne ka yi. Wallahi akwai fitintunu wanda har yanzu ba su sake su ba. Dama yaƙin da Yahudawan duniya ake, ba wai ana yi da Amerika ba ne. Ita dai da ike cali-cali ce, tafi kowace rashin kunya. Asalin Turawan marasa mutunci masu ƙin Allah, Yahudawan suna nan, irin su Ingila, irin su Faransa, irin su sauran ƙasashe, akwai su da dama, sun kusa ƙasashe 12, wanda wannan bautar da suke ta wani Allah wanda yake ba Allah ba, ita suke so su hassasa a duniya. In dai kai ɗan adam ne, sai ka yarda babu Allah za su baka kai numfashi. Sai aka talauci da yunwa ba su fara jefa wa kowa ba. Kamar a ce za a share ɗaki ne, sai a fara kakkaɓa takalma. Yanzu fa za a shiga cikin falon a fara kwalima. Sai da haka za su ci uban mutane sosai. Kowa ya gane kuskuren shi, da mai kuɗi da talaka da wanda yake dama da shi. To jama'a, duka mu dawo. Allah ya ce mana sanda tsanani ya kai tsanani, to mu dawo mu zo gurin shi, shi kuma zai taimake mu. Mutane, ina gaya muku, waliyai ku fito, sufaye ku fito. Wato duk wanda ya san shi mai kusanci da Allah ne, dan Allah ya fito ya nuna mana wannan, ba dan mu ba, ka yi a ɓoye ma da niyyar Yahudawan duniya, juyin da suke so su yi wa duniya na zalunci, Allah ya haɗa su faɗa a junansu, kuma Ubangiji ya tona musu asiri daga na samansu har na ƙasansu. Abin da suke da niyyar yi, kar Allah ya ba su yi saboda Annabi Muhammadu. Amma duniya, ina gaya muku ƴan uwana, kar ku ce muna zaƙulo fitintunu. Wallahi ku shirya, akwai tashin hankali na musifa a wannan shekarar da zub da jini wanda an daɗe ba a yi irin shi ba. Saboda haka mu muna ba ku shawara, muna ganin abin da ba kwa gani, idan mu ba irin naku ba ne. Eh, dan na ji a wasu zamani na baya wani ya ce wai ka ga mutum da katon allo, ba irin mu ba ne malam. Mu ba mu ce mun fi kowa ba, amma bakin gwargwado abin da Allah ya sanar da mu muna sanar da bayi. Dan muna roƙon duk abin da za mu taimaki, ba za mu taimaki bayan Allah da shi ba. Kai ko dukiya ce, kar Allah ya bani abin da ba zan taimaki wani da shi ba. Sai da haka ƴan uwana, mu haɗu akan Allah, mu gaya wa junanmu gaskiya. Yahudawan nan suna son su tsiro da wani abu duniya wanda wallahi wallahi za a sha wahala. Ba fa ai komai ba fa, yanzu aka fara shafa sikiyarin motar, ba a hau titin ba. Saboda haka za su saki cututtuka, annoba za ta dawo ta yawai ta damu mutane. Corona ma da suka sun yi nasara akan sakota, akwai yiwuwar za su ƙara dawo da ita. Akwai cututtukan da suka ci uwar corona, idan sun ga ba za su yi nasara akan duniya ba, wallahi za su sake su. Amma muna nan, Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibuna. Allah ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah kai ne wa huwa yajiru wa la yajaru alayhi. Allah kai ne wala tahtu. Allah kai ne wala fawqu. Allah kai ne wala yaminu. Allah kai ne wala shimalu. Allah kai ne wala ba'du. Allah, dukkan wani abu da kake waye da shi, dukkan abin da mutanen nan suka tanada akan musulunci da duniya, ya Allah ka kunyata su, ka tona musu asiri, ya sa wannan damar ita ce damar da kake ba duk wani fajiri wanda yake ganin ya kai bai isa ya bi ka ba. A irin wannan lokacin kake hallaka su, sheɗan na zugo su,